Yau mun fara magana.
Amma wace magana ke ne?
Maganar aiki. Ya kamata a ce ka so yin wani aiki tun da karatu ya kammala. To ya gama karatu nan ba daidai ba ne kuma a zauna haka. Yana da kyau a fara aiki, wannan abu da ya dace kenan ga duk wani matashi.
Gaskiya ne yaya. Amma ka san duk wani ɗan adam yana da buri a rayuwar shi. Kuma kowa yana da zaɓi irin na abin da yake son ya ci. Kuma tuntuni dama ni abin da nake da ra'ayi nake sha'awa shi ne kamar import, irin fita waje ana shigo da kaya ana saida kuma a kawo su.
So ka ce kai ma za ka gaji Abba kenan. Yana da kyau haka. Ta ya gaji uban shi. Wannan ba laifi ba ne. To in wannan ne ai.
Alhaji. Ka ce kuna nan da Amir zaune. Ai sai a gaya min ɗauko mayafi da fulo sai mu zo mu tare wurin Amir ɗin. Na ga kamar yafi, amma an bar ni kaɗai a sama sai faman kewaye-kewaye nake.
To. Kai, wannan ido naki. To ai magana ce muke tattaunawa mai muhimmanci. Kuma sai ki zauna a ci gaba da tattauna.
A'a, gaskiya ni ka tashi mu je mu kwanta, da safe sun ƙarasa wannan magana ta ku da Amir.
Amma magana da
Mu je, Alhaji. Gaskiya ne ina da damuwa.
Wannan
Damuwa akan maganar Amir. Kullum sai tattauna maganar kasuwanci kuke yi, amma ba ka masa tunanin aure?
Aure? Amir ɗin za a magana aure tun yanzu? An yaro da shi.
Amir na yaro, Alhaji, bayan ya gama makaranta har ya gama sabis ɗinsa. Sannan a ce mishi yaro, ai Amir ba yaro ba ne yanzu. Dama abin da ya sa nake so a yi maganar auren, kaga kai ba zama kake yi ba. Idan ka tafi daga wata sai wata, sannan shi Amir ɗin da nake gani, in ji sanyi a zuciyana, shi kuma ya tafi ya bar ni a girman gidan nan ni kaɗai, kana ga zai yi? Gaskiya ne a samo min ƴar uwa. In ba ku nan, kaga ga ni ga ta hankalinmu a kwance.
To shi kenan. Ki same shi ku yi magana ki ji ta bakin shi. Sai na san yadda zan yi.
To na gode, Allah ya taimake mu.
Amma lafiya yau yanzu gidan nan shiru ba wani rana kamar yadda aka saba?
Ba komai wallahi Amir, ko don ka ga mun shiru.
Dan uwa, lafiya?
Lafiya ƙalau. Kamar yadda tun sha faɗa. Kawai dai ka san yau da gobe sai Allah.
Allah ya sa.
Amin amin. Amir, jiya muke magana akan tafiye-tafiyen nan zaka fara. So sai Maryam ta kawo shawara cewa ya kamata kafin su mana tafiye-tafiye ka saba mata abokiyar zama. Abin nufi ka yi aure. Saboda a barinta a gida ita kaɗai kaga ni ba zama nake ba. Kai ma kuma ka zo wani tafiye-tafiyen ba zama za ka yi ba. Kaga a barta ita kaɗai a gida ai ba daidai ba ne ko?
Har kun sa ma na ɗan ji kunya. Yaya, aure kuma ni da ko budurwa ba ni da shi?
Sai in tona.
Amma cin bari. Me za ki ce?
Faɗa mana, mene ne?
Ya bani labari akwai wata yarinya a makarantar tana bala'in son shi sosai.
To, banda kai Amir, mene da abin ɓoye a ciki? Idan har kun fahimci juna da ita, kun daidaita, me ya hana ka gabatar da ita a zuwa kukkulla a san yadda za a yi? Kan ai ba laifi ba ne.
Gaskiya ne, yarinyar ba ta da matsala kuma na yarda tarbiyyar da ta samu daga gidansu. Shi yasa ma na zo na ba Anti Maryam labarin ta.
Gaskiya ni na gaji. Dama abin da yasa nake haƙuri a gidan nan saboda kana nan. Yanzu kuma baka nan, gaskiya ba zan iya zama a gidan nan ni kaɗai ba, ya min girma.
Anti Maryam kenan. Kawai fito fili kice tsoro nake ji za a baki abin ake kaɗai.
Amir, dama kana nan a zaune nake kake wai ke wani neman cikin gida? Lafiya ka zauna kai shiru kai kaɗai?
Anti Maryam, ni ne ban kyauta mata ba. Ban kuma san ta inda zan bullo mata ba. Saboda ko ta waya ta kira ni ba na ɗauka. Shi ne abin duk ya biya dame ni.
To menene abin damuwa tunda baka son ta?
Anti Maryam, Surayya nagartacciyar mace ce. Ga haƙuri, ga tausayi, ga kuma sanin ya kamata. Anti Maryam, Surayya kyakkyawa ce. Wajen kwalliya gwana ce. Iya tafiya kuwa ƙarshe ce. Idan tana zaune, sarauniya ce. Kalaman bakinta tamkar an tace. Idan na yi fushi kuwa, ita ke sa ni in wuce. Anti Maryam, Surayya matata ce, domin ina ji a jikina. Allah ya amince.
Ko an yi nisa ana dawowa, barci ana farkawa, tsanani yana karewa. A zuciyata ba kowa, kin shige kin ɗara kowa, ke kaɗai kike zagawa. Yeah. Ya so saka yake yi a rai, kin zama burin zuciya. Na yi natso, na yi natso a cikin yabo, soyayya ta yi min tabo, garin gudu na tsere rabo, so mai sanya wankan tabo, na tarba hannu zo zubo, iya rayuwa babu ke, kin zama burin zuciya. Na so zama da ke a tare, bakin cikin ki za na kore, gare ki za na zama kyaure.
Kar da ki sa kafa ki shure, ki marmatso da nesa kusa, akan ki zan yi yaƙin ƙasa, na kasa gane shin mai yasa muke yawan sa'insa, muke yawan sa'insa. Cikin idaniya kwalla ta rage in har ki kai ƙaura, so ne yake yi min sara a jiki ni gani ba ƙaura. Ki afuwa ki yafe min, na ɗau hanya ta yin gyara, ina san ki karkiya da ni, kin zama burin zuciya. Dan Allah kar ki manta da ni.
Alhaji, you are trying me. Na gaya maka wai kai ka gaya ma police. Oh, really? So this is not my fault if your daughter dies. You are daring me? I will show you what I'm made for. Ba laifina ne ba. It's not my fault. I just have to complete my task. I was meant to kill. And I will kill people!
Ya nuna mana wannan rana na auren ku, ga ku a matsayin ma'aurata. Tun daga lokacin da aka sa ranar aure kamar ba zai zo ba, ana gobe jibi, gashi na har an yi hidiman biki an gama. To sai mu gode wa Allah. Kuma ina daɗa jan hankali, dole sai kun yi haƙuri, haƙuri, haƙuri nan da ake ta ce muku ba za ku fahimta ba sai yanzu da kuka yi auren. Kun gane mu ga mu nan shekara da shekaru, ga mu nan lafiya lafiya, babu wani tashin hankali sai godiyar Ubangiji. To ku yanzu kuka shigo system ɗin, saboda haka sai a riƙe amanan juna, a mai da hankali da kyau. Allah ya albarkaci rayuwar auren ku.
To, Amir, wai yau kai ne ango. Abin har mamaki yake bani, kaga Alhaji. Yau ga Amir ya zama ango. To, Surayya, ni dai ba abin da zan ce, ina miki fatan alkhairi da kika shigo wannan gida namu mai albarka. Ki saki jikinki. Nan gidanki ne, kuma mu tamkar 'yan uwanki ne. Ki kwantar da hankalinki, kin gan mu nan dukkanmu muna cikin farin ciki da walwala a kowane lokaci. Ina so ki zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin taimaka ma mazajenmu.
Insha Allah zan kasance mai biyayya a gare ku.
To na gode, ba komai 'yar uwata.
Ah, ɗan uwa, Anti Maryam, musamman ma da ke, ya kamata na fara gode miki irin ɗawainiyar da kuka yi da ni tun kafin in san wane ne da farko, kafin tashi na karatu wani abu. Kun zama mun tamkar iyaye. A duniya yanzu bayan da waɗanda suka fi ku, babu abin da zan ce da ke sai in ce Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya biya ku.
Babu komai. Ah, to me ya rage? An riga an gama hidiman biki. To sai a zo kuma a fuskanci reality. Sai ka shirya ka soma tafiye-tafiyen nan.
Haba Alhaji, tafiye-tafiye kuma? Daga yin biki? Ina laifin mu ba su su yi wata 3 su ci amarcinsu. Gaskiya Alhaji ka musu gaggawa. Gaskiya, haba, haba.
To me ya rage ne?
A gaskiya ni dai a ba su wata 3 su sha amarcinsu zai fi min daɗi.
Allah da nisan wannan fa.
Haba.
Allah. Kisan ban san baki ke kira.
Sannan ka yi kyau.
Aikin da ya kamata ki shi na yanzu ne. Shi yanzu abin da ya rage ki sa ruwan ne. Kan shi da rage.
To yanzu wa zai fara?
Mm. Ke za ki fara ci. Ai ba ni zan fara ci ba kamar yadda na faɗa miki. Ke zan fara ba. Ya haƙuri. Dan Allah.
Ni za ka sa ni kuka ban ka ce da.
Idan kuma ba ki ci ba ni zan ci.
To yanzu ya.
Alkhairi. Ashe kina son ci da wani. Kika ce ba ki ci.
Amma anti ka iya miya.
Ko?
Ni ba ka haɗa min da kifin.
Kar ki damu, za ki kai wurin. Kin sa nake ji? Kamar ni nake ji. So in kin cike kare kamar na ci.
Ya ishe ni haka dan Allah.
Amir,
Na'am ya
ko kaɗan ban ji daɗin abin da ka aikata ba ko kaɗan.
To ni kuma ya.
Wani dalili ne zai sa ka zo ka ɗauki abinci a gurin da muka saba zama mu ci abinci gaba ɗayan mu? Ka ɗauka ka kai ɗaki ku zauna kai da matarka ku ci ku.
Yaushe hankalinka ya juya haka? Ka san muhimmancin cin abinci a tare a cikin jama'a kuwa? Yana da lada mai yawa, wani yakan ci albarkacin wani a gurin cin abincin. Wannan a addini yana da kyau, a al'ada ta malam Bahaushe yana da kyau, haka muka taso muka gani ana yi tun kaka da kakanni. Mu mun yi ƙoƙarin mu ɗaura haka. Wani dalili ne zai sa kai ka kauce akan wannan turban da kake? Ka ji ka ɗauko wani ɗabi'a ta banza da ita haka. Menene dalili? Me yasa ka haka haka?
Wallahi yaya ba haka ba ne. Na yi iya ƙoƙari na wurin ganin na juya ta bai ta sauko mu zo mu ci abinci a tare. Amma tun nan da tana jin kunya. So hakan ne yasa na ga ya kamata a yi mata uzuri. Na sauko don na ɗauka ɗauki mata ta samu ta ci, don na san ko ta sauko kunyan ku ba zai bari ta ci abinci ba. Shi yasa.
To,
Amma dai hakan shi ne ba ta haƙuri ya dan Allah ka yi haƙuri, kuma Allah ya za a gyara ma za su
ka yi aure ka canza kenan. Ka yi aure mace za ta saka ka canza abin da kake yi, abin da ka saba yi. Kada ka yarda da wannan abu. Kai namiji ne, ita mace ce. Kai za ka koya mata tun tana jin kunya har za ta daina. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne babba wallahi. A kiyaye.
Sannu da zuwa.
Sannu. Ba kowa ne gida?
Eh, tana sama gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya na ga ka dawo yau da wuri, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau wallahi. Kawai dai kawai kewar gidan nake ne.
Kamar ka san mu ma muna cike da kewanka a gidan nan dukan mu.
Wai wani irin turare ne kuka sa a gidan nan? Tun da na shigo nake ta jin wani irin ƙamshi a gidan.
Ai in gaya maka yau amarya ce ta tashi take ta gyare-gyaren gidan nan. Ka ga wasu manyan turaruka da ta sa abinka da ɗan boko. Ko ina gidan nan ta bi ta goge shi ta gyara.
Ni na ji turare ko na ga turare. Ina Amir?
Amir yana can yana ta bacci tun safe, ta ce bai tashi ba.
To, lalle ana shan angwanci.
Kar ka sa musu ido da muka sha namu ya hana mu.
Ka ba su su yi lokacin su.
Kuma ban hana su ba.
To ya aka yi?
Yadda aka yi kenan.
Bara in je kicin in duba ko ta gama abinci.
To.
Don yau girkin ta za mu ci a gidan nan.
Duba duba.
A'a, ya aka yi ka saja kuma na saja?
Kawai na ji a raina ne, ja za ki sa.
Kawai na ji a jikina ne za ki sa. Ka ji ka.
Yanzu dai ba wannan ba. Yanzu dai kar ki manta ina bin ki bashin labari kuma mai daɗi. Na baki shekaran jiya, na baki jiya. Yau na ki ne wanda za ki bani.
To labarin me zan baka?
Mai daɗi.
Ni wanda kamar fa jiya ba da.
Ya san da shi ba.
Sannun ku da hutawa.
Sannan.
Mun yi magana da Alhaji Usman, ya tabbatar min da cewa tafiyanka zai kasance gobe ne.
Har visa ya ready ne?
A biza ya riga ya zama ready ai. Kawai in na dawo ne za mu je mu karɓa.
Salamu alaikum.
Ya ga kin yi jigun jigun.
To me zan ce? Tausayi ne kawai yake damu.
Anti Maryam, tausayin me kuma? Sai ka ce wanda idan ya tafi ba zai dawo ba. Abin da duk shekara zan rinƙa yi ina shigowa.
Yawwa kenan.
To amma kai daɗi.
Abu dota.
Kai ba da kai take yi ba, da mijinta take yi.
Oh.
Ina ji.
Amma Daddy, ka san menene? In ka tafi shiga.
Amma ai da ke muka yi shawarar tafiya nan fa.
To gaya min malam, in ka tafi kwana nawa za ka yi?
Kwana kaɗan zan yi in rinƙa dawowa saboda ke.
Ka ga faɗa min gaskiya, ba na son jin wani.
To ko za mu tafi tare?
Mhm, in son samu ne mana.
To ki bari in ji can na ga yadda wurin ki sannan mu zo mu tafi gaba ɗaya.
Kai mai gadi, buɗe muke.
Wannan renin hankalin yau ne ake yi wa a cikin gidana? Dadi, Dadi bata kira shi ba. Lalle wannan yaran. Amma ba damuwa. In sun san wata ba su san wata ba ai. Mu zuba mu gani. Shege ka fasa.
Amir, me yasa matarka take kiranka da daɗi?
Babu komai yaya na, wannan tun muna makaranta ne da wannan sunan take kira na. Da matsala ne?
Babu wani abu. Kawai dai na tambaya.
Babu komai, haka kawai ne take kira na suna.
Hello, Haji Usman. To, ba damuwa, ba damuwa, ai haka. Eh, ai haka.
Hello baby na. Lafiya kalau. Hawa kewa tun yanzu yanzu? Abin da zan dawo yanzu nan? Ni ma na ji kewanki sosai. To shikenan, kar ki damu. A'a, ba zan manta ba, Allah da zan dawo miki da duk abin da kika tura miki kika ce in samu miki zan zo da shi. I love you. Yaya? Lafiya?
Lafiya.
Duniya gaba komai ce ba. Haka nan lahira gaba komai ne ba. In ka iya hakan ka huta. In ka iya lahira ka ga iya. Abin da na huɗu ba na maimaici. Na bar duniya ta ɓaci. Amiru.
To, ya kamata ka kama hanya. Allah ya sauke ka lafiya.
Amin summa amin.
Ni dai kar ka manta min da alƙawari na da kai min, da fatan zaka ci.
Sosai. Ai riƙe alƙawarin ki ya zama dole. Kuma duk abin da kike buƙata zan dawo miki da shi. Ki kula da kanki sosai.
Ni dai ban abin da zan ce sai dai in ce Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da abin da aka je nema.
Dan uwa, Anti Maryam.
Na'am.
Dan Allah ga amanan baby na nan. Fatan za a kula min da ita sosai yanda ya kamata.
Insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na wurin kulawa da ita. Fata na dai Allah ya ba da sa'a, ka kuma mai da hankali.
Idan aka min haka zan ji daɗi sosai.
Shin Amiru tahiya za kai? La ilaha illallah. Ba ka haɗa min. An zaka haɗa min. Allah sarki Amiru, to Allah ya sauke ka lahiya.
Amin summa amin.
Ba ka haɗa min kuɗin gudunmawa in baka ga.
Kuskura ku yi missing wannan target ɗin. Yana sauka ku tabbatar kun ɗauki. Kawai ku yi sama da shi. Wuf! Ka ji dai me na gaya maka ko? Ba na so kuma in ji wani zance daban. Tabbatar kun yi sama. To an gama. Yawwa.
Amir, ya haƙuri mun barka da Allah ka shiga jirgin ya kusa sauka.
Kai, kama kanka, kana wata-wata a cikin wannan mota, wallahi sai na narka maka dalma a kai.
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later.